بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا. ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, a gulguje ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna yammacin Juma'a, Wane tarihi za mu fara faɗi na musulunci? Da so ne ya zo ya taushe wancan. 25 ga watan 8 ko miladiya na 2017. Kuma watan musulunci watan Zulhijja a yau yana nawa ke? 3 ga watan Zulhijja. Kaga inda na fara faɗin shi wanga abin ba a sami shi. Mu ɗan bar shi sai mu yi bayani kan shi. Shekara hijira shekara 1437 to da takwas. Ai dai in ji in kowa na riƙe da. To alhamdulillah, wannan wuri ko in ce wannan mambari mambarin Allah ne. Wannan mambari mambarin Allah ne, kuma wanda ake makamfe da shi shine Allah. Kai, babu wani mai mambari mai daraja irin wanka. Kiran da ake ma jama'a akan wannan mambari, ana kiran jama'a ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ya karɓa, Allah ka gafarta mu, Allah ka karɓi ayyukanmu. Ina cikin yar damuwa amma dai ba komi, zan ɗan yi ƙoƙari in ɗan yi nasiha takaitacciya, sai malami na Malam Abubakar ko kuma ya wakilta wani ya zo ya cika muku hilin. Saboda haka na ɗaya muna buƙata addu'a. Akwai wani abin damuwa da ya faru a kusan ƙauyenmu, muna roƙon jama'a addu'a. Irin labarin da muke ji na an sace mutane, to nan wajen ma ya faru. An zo gidan wani mutum mai kuɗi ya ɗan tsere shekaran jiya, aka ɗauke matar shi guda kuma aka tai da ita. Sau da ka a taƙaice dai ana roƙon addu'a. Wannan musiba da ake ciki ta yanzu Allah ya kawo sauƙinta. Kuma in mun roƙi Allah ya kawo sauƙin masibu da ake ciki irin wa'annan, to a haɗa da talauci. Allah ka raba mu da talauci, Allah ka mamu tsari da talauci, Allah ka azzuta mu da imani, Allah ka azzuta mu da tsoronka. Ni abin da zan yi magana kan shi kaɗan, cin amfanin lokaci da tsayuwa ga ibada gadan-gadan. Lokaci da muke ciki tahiya yake, kuma lokaci yana da mahimmanci matuƙa a cikin addini. Ko mace ko namiji ko mai sarauta ko ɗan kasuwa ko malamin makaranta ko direban mota ko kuma duk irin sana'ar da kake, to ka yi amfani ka tsara lokacinka, don Allah zai tambaye ka lokacinka. Idan ka bari lokacinka ya tafi ga banza, to kuma Allah subhanahu wata'ala zai maka hisabi, ka haɗu da hisabi, lalataccen hisabi. ‘Ya'yanmu mu tsara masu lokaci na bin Allah, mu tsara masu lokaci na ƙiyamun lai, mu tsara masu lokaci na tarbiyyantar da su. Kada mu saki ‘ya'yanmu ga lakwal-lakwal kaɗai mu ce su za su musu tarbiyya. Kada mu saki ‘ya'yanmu ga abokanansu su kaɗai mu ce su za su musu tarbiyya. Kada mu saki ‘ya'yanmu ma ga matanmu kaɗai mu ce su za su musu tarbiyya. Don an ce mace ita ce ke tarbiyya, ka tsaya ka kalli matarka tana tarbiyya, to kar ka barta da aiki. Kar ka ce kai iyakarka ka je ka nemo ka kawo, ita ta tsare tarbiyya.
Ka bar aikin mai matuƙan muhimmanci. Saboda haka wajibi ne mu tsara lokaci. Don mahimmancin lokaci, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi rantsuwa da lokaci. Kuma idan ka kalli duniya da duk abin da ke gudana cikin duniya, to bisa lokaci Allah ya aza shi. Wannan kaɗai ya isa ya nuna mana lokaci yana da matuƙan muhimmanci. Duk abin da zai gudana a duniya zai gudana ne bisa lokaci. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala a cikin ‘yar gajeruwar sura ya yi rantsuwa da lokaci.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
والعصر إن الإنسان لفي خسر.
Tsaya nan. Kai wani bi malam sai ka kawo abin kuma ka suɗi. Ka riƙa iba kaɗan kaɗan tun da ba malami ba ne wanda ya saba. Allah ya ce wal asr. Waga magana akwai waɗanda ba su san a faɗe ta. Cewa Allah yana rantsuwa, wasu na ganin kamar ganganci ne. To yanzu in ka bar matarka da yi ma 'ya'yanka tarbiyya, da kai da ita matarka da wa'ancan masu cewa Allah ba ya rantsuwa, wa zai ƙwace ɗanka? Kaga karantar da shi wajibi ne. Ka nuna mashi Allah subhanahu wata'ala yana rantsuwa, gashi yayi cikin Qur'ani. Kuma sannan ka nuna mai abin da duk Allah ya rantse da shi yana da matuƙar mahimmanci. Wal asr, Allah yana rantsuwa. Malamai suka yi fassara daban-daban. Wasu suka ce da Allah ya ce wal asr, yana rantsuwa ne da daidai lokacin sallar la'asar. Wasu malamai suka ce wal asr, da Allah ya ce wal asr, Allah yana rantsuwa ne da lokacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma suka ce wal asr, Allah yana rantsuwa ne da zamani. Saboda haka a taƙaice lokaci yana da mahimmanci, kuma Allah ya rantse da shi. Kuma in muka kalli ayyuka na ibada na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ga dira suke an kakkafa su ne akan lokaci. Shi yasa wasu ayoyi yake nuni yana cewa inna ajalallahi idza ja'a tsatsa. Inna ajalallahi ba bisa lokaci ba ne, ko ba lokaci ba ne? Fa iza balagna ajalahunna ba lokaci ba ne? Iza tallaqatumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda ba maganar lokaci ba ne? Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah. Me ake gwada maka? Ba lokaci ba ne?
إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Tsaya, bai isa malam. Ta muke duk lokuta ne. Ko in barka ka gama zubo ayoyin lokutan tukuna. Wallaili karanta, ai lokaci ne.
بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى.
Na'am.
والنهار إذا تجلى.
Ya isa, ya isa. Wadduha.
والضحى والليل إذا سجى.
To cike da aya ta ƙarshe ta lokaci na ƙarshe.
Na'am.
Ayan lokaci na ƙarshe. Tunda dai so kake ayi abin ga cike. Cike mana da aya ƙarshe da lokaci na ƙarshe.
Na'am.
Shi yasa na ce ka bar ni mutai sannu sannu, ina gutsura ma ana yi. Ina gutsura ma ana yi.
Duk wanda ya sha inuwar gemi ai bayan makogaro yake ko? Allah maɗaukakin sarki ya yi rantsuwa da lokaci. Shi yasa in za ka saki mata, za ka sake ta akan mi? Akan lokaci. Duk ciyarka komin jahilcinka bisa lokaci za ka saki mace. Ɗan ƙauye ne kai, ɗan binni ne kai, za ka mata saki bisa lokaci, sai dai ƙila kai abba ka rubuta ba. In ma za a maido ta, za a maido ta bisa mi? Bisa lokaci. In za a ta yi aikin hajji, za a ta yi akan mi? Akan lokaci. Yanzu lai yake tahi, da ka yi gobe in gaskiya ne, in baka jiran lokaci. Sai lokaci ya yi. Jim kaɗan za a yi azahar, ko za a yi la'asar, ko magaruba, ko isha'i, a kan mi Allah ya tsara su? A kan lokaci. Watannin shekara Allah ya saita su ne, ya daidaita su a kan mi? A kan lokaci. Idan matarka za ta ɗauki ciki, za ta ɗauki cikin ne a kan lokaci. In za ta sauke, za ta sauke ne a kan lokaci. In za ka tai Saudiya, za ka tai a kan lokaci, kuma dawowarka a kan lokaci. In za ka yi bacci, za ka yi shi a kan lokaci. In za ka halka, za ka halka a kan lokaci. In za ku yi ƙulli da ƙulli, bisa lokaci za a yi shi, kuma za a bar ƙulli da ƙulli bisa mi? In za ku ƙaryata manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, za ku ƙaryata ne bisa mi? In za ku gazgata, za ku gazgata manzan Allah akan mi? Masu cewa babu hadisi suna faɗi ne bisa mi? Za su mutu kuma bisa mi za su mutu? Kuma za a masu hisabi akan mi? Bisa lokaci komi yake tafiya. Babu wani abun da ba ya tafiya bisa lokaci. To kai ɗan adam, me ribarka? Kai ahalas sunna babba, kai ahalas sunna, ka ci amfanin lokaci, ka tsara shi, ka tsara lokaci gidanka. Kai ya zama bature da bai yarda da Ƙur'ani ba ya fi ka tsara lokaci. Ka tsara lokacinka. Menene tsara lokaci? Ka hidda lokuta da ka san na bauta Allah ne, irin lokacin azahar. Da lokacin azahar yayi, ai ya kamata ka san salularka ta daina aiki, don lokaci ne na Allah. Yaya da hankalinka za ka bar salularka buɗe kuma ka shiga masallaci, kai da za ka gana da Allah da hankalinka? Duk lokutan da Allah ya bar ma daga ƙarfe 6 na safe zuwa 12, duk bai ishe ka ba ka yi waya ta kasuwanci da komi? Sai ka shiga cikin masallaci da salula, wurin da Allah ya nuna nan zuwa ake, wuri ne keɓantacce inda ake zuwa a ƙasƙantar da kai, a nuna ma Allah guda ne, a nuna mai shi kaɗai ake bi. Yaya kake sakaci kana wasa da sallah? Wannan yana daga cikin kuskure da muke hammantawa, wai muna shiga masallaci da salulolinmu buɗe. Yanzu in Allah ya tsaida ka zai maka tambaye, ka ba da amsa kiɗin da aka ana cikin sallah salularka ta yi wub da kiɗi. Mutunta sallah kai ko tozarta ta? To yaushe ya kamata a bari? Yana daga cikin mutunta sallah, duk abin da ka san zai ɓata maka tsari na tafiya wurin ƙasƙantar da kai ga Allah, to kai haƙuri da shi. Saboda haka Allah ta'ala ya rance da lokaci don musan lokaci yana da mahimmanci ƙwarai. Ita kanta ƙarshen duniya, ayar da na so malam ya kawo, gaba ɗayanta bisa lokaci, shi yasa aka kira ta sa'a.
فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا تستقدمون ولا يستقدمون.
Ya isa. Ita tashin kiyama an kira ta sa'a. Saboda haka jama'a, mu yi amfani da lokacinmu, mu hidda lokutan dare, lokutan ganawa da Allah. Bai kamata ba matsayinka na mai gida, mai son Allah ya mashi arziki, mai son Allah ya ɗaga zuri'a ta, mai son Allah ya gafarta mai, Mai son Allah ya jikan iyayensa, mai son Allah ya kare ya daga sharri, a ce baka da wani wuri cikin gidanka inda kake tsayuwa kana shaida ma Allah, kana kai kukanka wurin Allah, har Allah ya soka, kamar yadda ya faɗa cikin hadisi. Ba mu da wannan lokaci? A ce ka yi bacci kwata-kwata har as-salatu khairun minan nawm baka tashi ba ka faɗa ma Allah bukatunka, baka tashi ba ka roƙi Allah gafara, baka tashi ba ka roƙa wa Allah zaman lafiya, ka roƙin ma kanka zaman lafiya, baka tashi ba ka roƙa ma zuri'arka zama lafiya, baka tashi ba ka roƙa ma mamatan da suka riga ka gafara. Wannan duka ba mu yin shi. Muna kwance har sahiya ta waye. Yanzu ba mu lissahi, ba mu karanta ƙur'ani. Cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, in ban manta ba, in na yi kuskure ku gyara mana fa, akwai Abdullahi ɗan Umar. Abdullahi ɗan Umar radiyallahu anhuma ya ce lokacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa mutane na tayin mahalkai suna zuwa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fassara musu, kamar yadda yanzu aka bar mara ita cika da makaryata. Ka ji mutum yana shela gidan radiyo yana cewa babu rishin lahiyar da baya da maganinta, sai ka ce Annabi Isa ne ya dawo, ko kunya ba ya ci. Yanzu inda musulunci na da ‘yanci, a bar irin waga shegantaka a irin babban birni irin Maraɗi, mutum ya riƙa sanarwa yana cewa ko haihuwa abba kai shi akwai yadda za a yi kayu, kuma ana nan an ƙyale su. Ya ce in ba ka da aikin yi ka zo, shi akwai yadda za a yi ya baka aikin yi. Don Allah zan tambaye ku, yanzu mai wanga mugun ɗumi ya kai ilimin Malam Abubakar haddasana? Da Allah ku bani amsa. Ya kai ilimin Malam Hassan Jibril? Ya kai ilimin Malam Khalidu? Ya kai ilimin Malam Riyaduna? Ya kai ilimin Malam Badamasi? Yanzu su duk ba su san wasu ayoyi da ake karantawa ba a yi arziki sai shi wannan. Yanzu duk wanga abin da aka karanta, kamar misalin aje ƙauye, an taɓa zuwa ƙauye, wani yaro na ba lahiya, wata mace ta ce sai an mai kamu, tana toha miyau tana kama. Ta ce, "Tsohuwa, menene kike karanta?" Ta ce, "A wannan ba ka iya sanin shi." Ni na ga tsohuwan nan ba ta iya Fatiha bata ko bid'a za a yi bata iya, amma yi bid'a ga addini wallahi bata iya. Wai ina ta samo addu'ar da take yi? Ni ban santa ba. Ni da ke da Hisnul Muslim, ni da ke da du'a'ul mustajab, ni da ke da addu'o'i rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina, ni duban san ga addu'a ba sai wannan tsohuwai. Dan Allah mu tsaya mu natsu, mu fahimci ta yadda ake. Saboda haka Maraɗi ta yi dauɗa fa, sai an gyara ta. Mutum ya hito yana shela yana cewa yana da duk matar da bata yi aure ba akwai magani, ta zo su gana. Mutumin da kasuwar shi ta tsaya, ta zo su gana, ya zo su gana. Mutumin da baya tukin mota aka anshe, ya zo ya gan shi. Mutumin da baya haihuwa, ya zo ya gan shi. Mutumin da bai da aure. Wanga fa tauhidi ne yake rugujewa. Ko ba ka da aya kai tsayayin amma in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو.
Na'am.
وإن يردك بخير فهو على كل شيء قدير.
Yanzu ga aya ya ake yi da ita? Zowa muke daidai maraba da baki a rubuta ta mu liƙa don mu isar da saƙo. In yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu.
Mu je daidai ramfayo a liƙa ta ga babbar takarda don duk mai shigowa ya gani, ko yaya ake yi don a isar da saƙon ga mutane? In ba su san in yamsaska Allahu bi durrin, kan jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya shafe ka da wata cuta, ko ta talauci, ko ta rashin lafiya, ko ta ansha mulki, ko ta ansha mata, ko ta rashin matsayi, ko ma wace iri, fala kashifa lahu illa hu, fala kashifa lahu illa hu. Yanzu ga aye wancan mutumin kamar yana so ya jayayya da ita ne. Wai kuma in suna so su kau da hankalin 'yan izala, dan su kau da hankalinku ake cewa ba boka ba ne, ba bori yake ba. Na rantse da Allah boka ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk shegen da ya hito ya ce yana da magani kowane iri, shi boka ne, ko ba zai ci nasara ba. Saboda haka mu tsara lokuta na karantar da iyalinmu. Wanga bala'in in ka bar duniya wallahi yana iya cimma iyalinka, tunda baka laƙana masu tauhidi ba. In ban manta ba, cikin magabata wani yaro ne baban shi ya rasu, innarsa ta rasu. Ka dai ga iyakan maraici ko? Eh? Babansa ya rasu, innarsa ta rasu, sai ya tsugunne yana addu'a, yana roƙon Allah duk abin da ya kamata Allah ya bashi, wanda yake so Allah ya bashi. Sai wani mutum ya laɓaɓo ta bayansa, ya laɓaɓo ya zo bayansa. Yaro yana gama addu'a, sai mutumin ya ce, ni zan ɗauke ka in yi renonka. Yaron ya ce mai, a'a, yanzu idan ba ni da riga za ka ɗinka mani riga? Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce to yanzu idan na ji yunwa za ka bani abinci? Ya ce ƙwarai kuwa. Ka kaddara yanzu in ɗayanmu ne wani mai kuɗi ya ce ma haka, ya kasan za a yi? Eh? Tun nan za ka ga har yanzu mun ƙi aza su bisa ya ya kamata mu aza su gadan-gadan bisa ƙahunsu. Yanzu in na ji yunwa za ka bani abinci? Ya ce ƙwarai kuwa. Yaro ya ce to in ba ni lafiya za ka bani lafiya? Ya ce a'a. Kana iya raya ni? Ya ce a'a. To kana iya kashe ni? Ya ce a'a. Ya ce to buƙata ba ni buƙatar ka kai. Ni wanda nake buƙata, wanda yuhyi wa yumiit, yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Saboda haka tun da kai ba ka iya raya ni, ba ka iya mani komi, tahiyarka ba na buƙatar suturarka. Yaro ɗan ƙarami. Lokaci aka ba da, aka karantar da shi addini, ya san aƙida, ya san tauhidi. Na ji takaici wata rana, na raba wata unguwa sai na ga wani mutum, kya abin bai daɗin faɗi. Allah dai ya shirya da mu. Allah ka sa mu ci amfanin lokacinmu. Duk da kuke ganin mu nan, nan da shekara 100 wallahi duk ba muna. A'a, ai dan in har kai ka mutu shi yasa na ebo 100. Dan ka a raga kowa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, nan da shekara 100 ka kaddara ba mu kaf, kana lahira wallahi. Kai ke hana a ba wani, ko kai ke sa a ba da, ko kai ke cewa ba ai, ko kai ke cewa a ɗaure, ko kai ke cewa a saki, ko kai ke cewa kar ku ga tausan shi, duk tsiyarka sai ka koma ma Allah. To ka ci amfanin lokaci. Yanzu sai Allah ta'ala ya ce illal ladzina amanu, a innal insana lafi khusr. Ai ka karanta shi. Lalle ɗan adam yana cikin asara. Allah ya faɗi cikin suratul Asr. Lalle mutum yana cikin asara. Me yasa malamai suka ce aka kawo alif da lam? Listighraqil jinsi ne ko?
Illal ladzina amanu, wa'inda kaɗai ba su cikin bala'i da asara su ne allazina amanu, wa'inda suka yi imani. Ga mu duk mun yi imani insha Allah. Saurami sai Allah ya ce wa amilu, bayan sun yi imani kuma suka yi aiki, aikin kuma salihan, aiki mai kyau, aiki na ƙwarai. Ya ne ake yi ai aiki na ƙwarai jama'a? Ka yi aiki don Allah, kuma ka yi shi bisa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka yi aiki bisa yadda manzon Allah ya yi shi sallallahu alaihi wasallam, kuma ka yi shi don Allah ya baka lada, kuma ka kula da kanka, kuma ka tsara kanka. Wannan shine aiki na ƙwarai. Idan mutum ya haka to baya cikin 'yan asara duniya. Allah ka raba mu da asara. Yanzu in kai imani, ku lura mutane sun kakkasu da yawa. Wani saboda na bashi haushi sai ya ta butuna. Ba Allah na hasala ba, ba manzan Allah na hasala ba, ba ƙur'ani na ƙaryata ba, ban ce a ƙaryata ƙur'anin ba, amma ni ke baya haushi. Wani zai bar alaramma saboda haka nan duka aje wannan. Maza Allah ya ce ba ku shiga aljanna har sai kun so juna, har sai kun yi imani farko. Ba za ku yi imani ba sai kun so juna. Yadda kake ƙamnar ɗanka, kana jin kana iya ƙamnata haka nan, ka ƙamnace ni ƙamna wadda ta dace bisa doron imaninka, wannan zai taho. Illal lazina amanu, sai dai kaɗai waɗanda suka yi imani ga mu, wa amilu salihat, suka yi aiki na ƙwarai, aiki na ƙwarai bisa karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya karɓa. Wa tawasau bil haqq, suka yi wasiya da gaskiya. Wane ne zai yi wasiya da gaskiya? Ko daga kansa ne. Waye zai faɗi gaskiya? Duk inda ta kama gaskiya ka faɗe ta. Kai ne cikakken ahlus sunna. Inda ba gaskiya ba ka can, inda gaskiya take can kake. Allah ka sa mu zama masu gaskiya. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin.
Amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wa'anda suka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Ta iya yiwa wani ya tambaya ya ce ina ne ya kamata a ji tsoron Allah? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo hadis ya ce ittaqillaha haythuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Duk inda kake ka ji tsoron Allah, duk inda ka nufa Allah yana ganin ka, Allah yana tare da ka, Allah yana da iko kanka, yana iya kashe ka nan take, yana iya kunyata ka, yana iya tona ma asiri in baka ji tsoronsa ba. To wa kunu ma'as sadiqin, kuma ku kasance tare da masu yin gaskiya, ma'ana kuma ku yi gaskiya. Duk abin da zaka faɗa ka yi gaskiya. Wa tawasau bis sabr, kuma su kai wasiya da yin haƙuri. Allah ka ba mu haƙuri. Haƙuri siffa ce mai daraja, ɗabi'a ce mai kyau a cikin addini. Allah ya yaba mutane masu haƙuri. Allah ka arzita mu da haƙuri. Saboda haka ya ku ‘yan uwa, ya kamata mu yi ƙoƙari mu tsara lokuta a gidajenmu da wuraren duk da muke mu'amala don mu ci amfanin duniya, kada mu yi asarar lokutan. Saboda in ka je gaban Allah duk minti ɗaya za a tambaye ka shi. In ka bari ya sumbule ya tai gaban za kai za ka yi asara. Duk minti ɗaya sai an tambaye ka. Ina ganin haka ne aiko?
ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Mala ya kawo aya, sannan tabbat Allah subhanahu wata'ala ya ce za a tambaye ku anin na'im, dangance da ni'imomi da Allah ya muku, wadda Allah da kansa ya faɗa ya ce inda za ku tsaya a zanna a ofis a riƙa ƙirga ni'imomin Allah, ba a iya ƙirga su. Kaɗai in ka ɗauki salula, ni'imar salula kaɗai, wani annabi ne aka ba salula? Daga mahudan rana ka yi magana da na mafaɗar rana. Waga ni'ima habba mu ɗauke ta komai ba, gani muke Allah bai tambaye mu. Sannan ga jirgi ya ɗauke ka tahiyar shekara 2 ko 3 ko 4, ya aje ka cikin 'yan awoyi. Wane manzo ne aka ba jirgi ya hau? Sannan ga mota da sanyi ciki da duk abin da kake so ciki. Saboda haka ya 'yan uwa, mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, kuma mu yi tsaye gadan-gadan mu bauta ma Allah, kuma mu tuba zuwa gare shi. Saboda Allah Maɗaukakin sarki fa za mu koma zuwa gare shi. Saboda haka mu shirya kuma mu ɗauki matakai, mu ɗauki matakin da ya dace dangance da shaiɗan, kuma mu kawo duk gudunmuwar da za mu kawo dangance da mutanen ga da ke shigowa cikin garin nan suna tallace-tallace, suna ainihin mai da matanmu arna. Kana nan kai baka sani ba, matarka na zuwa tana ganawa da ƙato na asara cikin lullubinta, cikin komi nata, ta sulale ta tahi ta je ta gana da mutumin da shi kan shi arni ne, ba ma guje ne, ƙarya ce yake. Sai mun ɗauki matakai. Sannan wajen tarbiyya sai mun ɗauki matakai manya-manya. Ni ina ganin sai mun koma muna yin yadda Larabawa ke yi in muna so mu ci nasara wajen tarbiyyar 'ya'yanmu. Me yasa ake yawan ba da mace ga mutum ta ce ba ta son shi? Dalili shine ka bar ɗiyarka tun daga sai tana hannun samari, ta shaƙu da shi shekara 1, shekara 2, shekara 3, shekara 4, ta shaƙu da shi. Lokacin nasu sun ɓata shi wurin wannan ran nan, sai ka ce ga wanda kake so ta ba ka bashi, alhali ta riga ta shaƙu da wancan. To cire wannan son fa shi ke kawo bala'i. Wannan abin na ɗaya daga cikin ginshiƙan da ke kawo mutuwa aure. Saboda kai da zowarka cikin wata ɗaya ka ganta ka aura, ashe tana da sarmayi shekarar su 5 tare, ba su hasa salula ko ta aure ka. Ana wanga abin nan garin, ya za a yi a samu zaman lafiya? Ya za a yi mu samu ci gaba? To saboda haka ya ne Laraba ke yi? ‘Ya'yansu na kusa da su, ba su yarda su bar ‘ya'yansu su ta yi wani gida ba can, ba su yarda ba su bar ‘ya'yansu ga titi. Yadda mu muke barin ‘ya'yanmu ga titi suna abin da suka yau har ya kai in ka tsare ɗanka kana so ka mai tarbiyya, wasu na ganin kamar ƙuntata mashi ne kake, saboda ka ƙi barin shi ya je gabas, ya je yamma, ya je gusun, ya je arewa. A halin da ake ciki yanzu, ɗanka in ka hana matarka zuwa wurin bukukuwa na banza da wuhi, sai a ce kai tsanani gare ka. Ni ban sai yadda za mu yi mu bi Allah subhanahu wa ta'ala. Duk bid'a da muke gudu, wallahi biya take da mu da tsiya, matanmu sai sun jawo ta. Kuma dole ka ƙyale matarka ta yi bid'a, don wallahi kana ban karawa za ka mata saki uku. Za a ce kai ga izala taka ba a ma san kowace iri ba ce. Yau mu wannan ina malam wani, mu ba mun ga gidan shi ana kaza ba, ina malam wani mun ga ana kaza. Kai wallahi abun ka ba ma addini ba ne. Mun riga mun saki ƴaƴanmu, sai mun dawo. Ba haka ake tarbiyya ba. Ɗanka kana biye da shi, kana biye da shi, kana nura da shi, shaiɗan na tare da shi. Na sha ba da misali, kamun ka ga 'yan yara sun yi mambari suna wasan wa'azi, sun yi wasan kiɗi sau 500. Shaiɗan ko wargi ba ya bari yara su yi na wa'azi, ba a barin su. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in muka ce haka za mu tahiya, Salula ta ɓata tarbiyya, shaidan haya huta ma ya bar hitowa. Billahi lazi la ilaha illa, salula ta hutar da shaidan. Yana gida yau yawon mizai. Duk bala'in da ka sani na nan cikin salula. In ma ɗiyarka ba ta da salulai, ai iyakakka ka ce ba ka sai mata ko kai gurin ka ka sai mata ko, to bari ta tailakwal. Abokanta za su yi gunguye da kasan tururuwa na taruwa ga sauran waina an bari. Haka suke taruwa, kuma ba komi ba ne suke kallo, al'auran namiji ce kawai. Sai ka ɗauki mataki ga wanga. Yarinya in za ta lakwal tare da wani, in ta dawo tare da wani, radda ka ce za ka ba wani ta ce ba ta yarda ba, ita ga wanda take so. Ya riga ya cusa mata I love you cikin zuciya. Ko ban hidi ba daidai? I love you ba ya shiga? In kana ganin ba bala'i ta he, billahi lazi la ilaha illa, in ka sa ɗiyanka sai i zo riƙa buɗe kayansu inda suke rubutu, za ka ga I love you. Ɗan sai i. Ni malamin makaranta ne irin wannan, na sani, na rance da zatin Allah. Yara 'yan sai sun taɓa kawo mani shari'a. Aka ce, a wallahi ustazu, wagga ke son wai'in. Ita ma sai ta zo ta ce, ai ke ma ke kika wahala zaɓen wa'in ko ba hannan kika zo da alawa ba kina raba kika ce na auren ku ne yan sai. Billahi lazi. Kai, mun wayi kwanci, mun wabar tarbiyya. Akwai wani mutum nan ya kasuwa yana burge ni, suna da yawa amma dai shi zan faɗi. Kullum 'ya'yan shi na nan shago tare da shi, kullum suna nan shagon shi. Ban faɗi sunan shi ba ai ko? To in 'ya'yanka tare da kai suke, kai ne. Duk wanda 'ya'ya kullum suna nan tare da shi yana lura da su, to shi ne. Sai da leƙen asirin yaro sai ya lalace, wallahi ya yi ƙarhinka ba ka iya. Matarka ka taho ka bincike ta. Wani aboki na Zamfara, mun yi Usman Dan Fodio University tare da shi, muka kare 2001. Ya ce mana ya auri mata, wani mutum hafizin Ƙur'ani ne, cikin 'yan zawiya ne. Ya ce wallahi akara makan lahu, aure na yi nema mata ta zo laya, kawai sai na ga ta hiddo maganin nan. Sai ya ce ke billahi lazi la in ida maki koko in gaya maki? Sai ki ida, ta ce a'a gayi. Sai ya ce na yi maholkin kin zo da ƙullullukan maganin nan, an ce mani in baki bar su ba auren ki ya mutu. Sai ta ce a'a dama tanta ce, ta ce sai ta hiddo mai su, ta hiddowa, ta ce wallahi kaga su in haramun ne a bar su. Mace ba sai da siyasa ba, kai kana iya karantar da ita abin da addini ya ce karkace take. Kowa addini ya miƙe shi, mata aka ce su a bar su haka. Saboda haka dan Allah, abu uku ne nake so mu lura da shi. Mu tsayi wurin ganawa da Allah. Ka tashi da daddare, bai kamata ba matsayinka na Ahlus sunna kai ta kwana tun ƙarfe 9. Amma wa inda kuke cin mutuncin lokaci, tsaya kake ka kamo Aljazira ko ka kamo ina, ka yi zanne da kai da 'ya'yanka, hawun lakka ta waɗi kana bisa kujera, su riƙa cewa baba hullar ku ta faɗi ga aikin banza, lahira ka sha kashi ga wuri. Wanda duk ya cika dare ya kai ƙarhe 12 na dare, dan Allah yaushe zai yi nafila? Wanda duk ya kai ƙarhe 1 na dare, yaushe zai yi nafila? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo hadisin a cikin Sahihi Bukhari, ya zo a cikin Sahihi Muslim, ga Malam Abubakar haddasana nan ya sani. Shi ɗin ma'aikin wanda Allah ya ce ya gafarta mashi abin da ya yi da wanda bai yi ba, shi da aka ba gatanci, shi ne ya riƙa ƙiyamun laili har sai da ƙafafuwansa suka kumbure. Kai ahla sunna ya naka suke? Kai in kaga ƙahuwanka sun kumbure to shiga fadama ne kila. Amma shi manzo Allah ya dinga na filfili har ƙawahuwansa suka kumbure, har matarsa ta ga tausansa, Aisha radiyallahu anha, ta ce shin ba an gafarta ma ba, mi an na wahala?
Ya ce to in an gafarta mani ni ko ban san in zan bawa mai godiya. Kenan wanga nau'i ne na godiya. Kai ga ka lahiya, kanjamau bai kama ka ba ahlus sunna, sida bai kama ka ba ahlus sunna, ga ka lahiya, ga kawar da kai ɗinka, ka ci ka sha, ka iya tashi cikin dare ka ce ma Allah talauci ya sha ma kai, shi abba ka iya. Amma kana iya yin sabko kowa gidan mai kuɗi ko? Haba, mu ji tsoron Allah. Duk wata alaƙa da ka sani ta ƙasƙanci ce, yanke ta da kowa, ɗaura ta da Allah, zai biya ma buƙatar ka. Billahi lazi shi ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh.
ومن يتوكل على الله فهو حسبه.
Ya isa. Waga aya ce ba a shahi ta ba, dan ka wani dan qur'ani ne na ji Malam Isa taba sai ya ce ma an shahi ta. Ni habban ko tsaya magana kan dan qur'ani, dan na san da dan qur'ani yuna da wanda ya yayo kashin zakka yana sai da in ya shiga kasuwar baje koli, kayan da za a sayi dan Allah. Wannan na sai da turare, wannan na sai da hijabai, wannan na sai da takalma, wannan na sai da yadudduka, wannan na sai da shadda. Shi sai ya yayo kashin jaka ya tara, shi ma ya kasa. Da Allah ga ya mana wa zai kalle shi. To ni haka na ɗauki mai cewa shi Qur'ani kaɗai yadda da shi. Ni ban ɗaukai wani abin da har zan saurare shi ba, saboda ƙarya suke yi. Salatar zuwa na nan an masu cikin Qur'ani suka ganta. Kaga ƙarya ce. Ko ba su da salatar zuwa? To kuma to ina to baka aya salatar zuwa akwai ta? Babu. Kuma su gaya ma yaushe ne ran Juma'a. Ai duk wannan malamai sun yi bayani shi. Ranar Juma'a yaushe ne? An ji an faɗe ta cikin Ƙur'ani ko? Mun yi haka da wani, na ce mai me yasa ba ka barin gemi? Ya ce yau ina Allah ya ce ya bar gemi? Daidai ina Allah ya ce ya bar gemi? Kada ma haka na ce haba, ba inda Allah ya ce ka bar gemi? Ba Allah ya ce manzo Allah ya koyi da annabawa ba da manzanni ba? Ulaika allazina hadahumullahu fa bihudahum muqtadi.
أولئك الذين هداهم الله فبهداه مقتده.
To tsana wa'ancan su ne wa'anda Allah ya shirya sa, to kai koyi da shirya su. Aka ce ma manzan Allah sallallahu, na ce mai cikin wa'anda Allah ya ce wa manzan Allah ya koyi da shirya su akwai annabi Musa ko babu? Ya ce akwai. Na ce akwai annabi Haruna ko babu? Ya ce akwai. Na ce to ba su da gemi? Ya ce yau in suna da gemi ce ma akai ni ta akai in yi gemi. Na ce to yawa, to na ji ba a ce kai gemi ba, na ji ba a ce kai gemi ba nan wurin. Yanzu an ce manzan Allah ya koyi da su ko? Ya ce eh, manzan Allah aka ce. Na ce na yarda manzan Allah ya koyi da su ya bar gemi. Na ce kai ba inda Allah ya ce kai koyi da manzan Allah. Na ce Allah subhanahu wata'ala ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
uswatun hasana. Ya isa, ya isa. Laqad kana lakum fi rasulillah, haƙiƙa kyaukyawan abun koyi ya kasance a gare ku fi. Wai haƙuri ba ca ba ka ji an faɗi sunan kowa bana. Duk shegantakar da ake a kamo wani malami wani wa a to fiwa aka ce ko tsoro kuke ji? Laqad kana lakum shi kadai. Shi yasa Allah ya ce mai alam nashraha laka wa wada'na anka allazi anqadha zaharak wa rafa'na laka. Ni ka din nake so dan a gane mutum ɗaya ne, babu kowa raɓa shi. Ina fatan mun gane. Inna a'tayna fasalli li rabbika inna shani'aka. Wannan ka mutum ɗaya ne, dan in ka rarraba wani can kayi asara. Ina fatan mun dai gane. Dan ka rarrabu kowa, ka ɗin nan mutum ɗaya ne, shine wa? Shine sallallahu alaihi. Kuma shi kadai aka kira a ce Muhammadun. Kan jama'a dan dai ba ta faɗo a wannan abu ga abu karara. Wa ma Muhammadun in tsaya ba ka huta, tsaya lokaci bai isa.
وما محمد
Sai ya ce mani, na ce mai to Allah ya ce ka yi koyi, laƙiƙa kyaukyawan abun koyi ya zama a gare ka cikin manzan Allah. Na ce Annabi Haruna yana da gemi, an ce manzan Allah ya koyi da shi, annabi kuma sallallahu alaihi wasallam. Na ce bari in tambaye ka yanzu kai dan Allah, a kamala ta ɗan adam babu gemi ciki? A kamala ta ɗan adam a ce ga kanan mutum ne kai kamili, sai aka ganka da lasashen gemi, wani sai ya fara kurmusa ma zagi, cewa za yi hunga ɗaya iska za a zama shugabanmu. Yau ba ka da gemi, geme fa tarihi gare. Na ce mai geme na da tarihi tun da shi yasa mutanen da ba su aza shi sai sun kai wani matsayi don ka su yi ƙarya. To Allah ya sa mu gane. Saboda haka kada mu bar tarbiyyar ‘ya'yanmu a hannun abokansu. Abu uku ne ke ma yaro tarbiyya: da gida, da makaranta, da abokai. In aka samu makaranta mai kyau, gida mai kyau, wallahi abokan ɗiyarka suna iya ɓata ta. In aka samu gida ba kyau, abokai masu kyau, makaranta da kyau, wallahi tana ɓace kuma. In aka samu makaranta da kyau, abokai ba kyau, gida ba kyau, har yanzu asara za ka yi, ɗanka ba zai yi tarbiyya. Su wanga dole su ukun sai an samu salihai. Gida, mama ta zama saliha, abokai su zama salihai, malamai su zama salihai. To kai za ka binciko ina malaman salihai suke, kuma ka binciko ina matar salihat. Kai kawai abin da in kana so ka gane watan mutane, mutum ya zo wurin ka buɗa aure, sai ya ce maka ina son sha doguwa, ya ji sakare kawai. Abin da ake buɗa addini, kai kana ta buɗa sha doguwa. Me yasa auren ke ta mutuwa? Sha doguwa. Inda cewa ya ƙur'ani da hadisi, aure ya mutu. To Allah ya tsare. Saboda haka nan zan takaita. Na gaya muku cikin yadda damuwa nake, kuma ina ba da uzuri tunda ban nawa na so in faɗaɗa abin bai yiwa ga wa'azin nan na kulle. Ina fatan abin da na faɗi daidai, Allah ya ba mu lada. Inda na kuskure, Allah ya yafe mana. Matasa 'yan fada wayanda muka makaratu, Talata za mu rihe, muna gayyata kowa da kowa nan mu fi da 'yan insha Allah ƙarye 4 na marici. Muna gayyata kowa, Talata za mu rihi. Kuma kamar yadda ake zaton ba a samu, mun samu mutum 120. Matashi matashi masu askin nan mutum 120. Rannan hawa su sun gamu da ni suna ɗauke da ‘yar tukunyan nan ta shisha, sai aka yi maza aka ɓoye ta haka. Wani ya ce kai kai kame na ka ɓoye? Ya ce a bara ustazu ya ta. Sai na ce a muje in rage maku haya. Sai ya ce a da shisha za ka hau mota ustazu, wallahi sai dai ka aje ta. Kaga tun nan an ci nasara ko? Kuma da an taho an taho da an tunkaro sai a cire wannan hulle, sai a ɓoye ta alaƙo ne. Mun fahimci juna ƙwarai da su mutum 125. An fahimci juna, sun amfana, suna ta murna. To kuma mun sake ƙara wani formation ake cewa, muka ce masu so muke mu ƙulla ta da ku. Wannan manufar wannan karatun, wannan haɗace-haɗace da ake yi tsakanin wata makaranta zuwa wata, tsakanin wata unguwa zuwa wata, shine za mu kafa kuma yi maku biro-biro, ku riƙa hana wannan mugun abu. Saboda polisai ba su iya hana shi. Shi polis zanne yake, sai an kashe wani ya zo ya ɗauko shi. Ko ba haka ba ne? Duk in kaga polis to an riga kana. Ko ba mu san kana ba? Da kaga polis ga unguwar ku to an yi wani abu. To ba shi ba, mu so muke kahin abin ya faru ana ƙyashe-ƙyashe, su wa'annan matasan sai su riƙa, tunda ƴan uwansu na jin tsawarsu sama da uwayensu. Mun masu karatu, mun gama da Faranshi, an yi nasihu. Malam Naziru yana cikin malamai, Malam Ismaila limamin sahaba yana cikin malaman, Malam Abu Sufyan yana cikin malaman.
Malam Kabiru Mufida yana cikin waɗanda muka yi wannan aikin tare da su. Kuma mu ba mu buƙata kakka yaba mu don ba don ka muka yi. Ba mu son komi naka na yabo dai ko. Wallahi tallahi Allah muke so kawai ya yaba mu. Ni na san Allah ya so ni ko da tsaya sai kun so ni. Yau mi zan da son ka? Kakka so ni wallahi in Allah ya so ni. Yau abin da ƙurar son za ta rufe ka. Son Allah da ya mani, Allah ya so ni kai ka ƙi ni. Ba ka iya. Kuma ga wurin nan in kana iya. Mun masu karatu muna gayyata dan Allah. A je mu ba su goyon baya. Mu je ku ga abin da za mu ƙalƙashin wannan mambari na Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Ihya'us Sunna za mu rubuta ƙyallaye mu yi, za a mamu ɗauka. Abdul Zarzaka zai je ya yi ɗauka ya kuma muna so mu tallata ƙasar ɗin da ya mai da Damagaran da duk wani ɓangare a aika shi ko ina a ga yadda matasa suka yi. Saboda haka don Allah mu yi ƙoƙari a halarta jama'a. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Masihar da za a zubo cikin daren nan Allah ya tsare mu. Allah duk wanda ya zo wurin nan wanda yake tsaye ko zanna Allah ka san buƙatar shi. Allah don girman zati ka biya mu kowa buƙatarsa. Ya Allah buƙatar mu ƙarama da babba da ta ciki da ta waje Allah da wadda ainihin muka tambaye ka da wadda ba mu tambaye ka ba Allah ka biya mana ita. Wanda yake son mu ji kunya duniya da lahira shine shaidan Allah ka kunyata shi. Min aljannati wan nas Allah ka tsare mu daga sharrin su. Allah ka zubo mu arziki. Allah ka zubo mana arzikin duniya da lahira. Ya Allah dama da kawo mu ka san laihukan da za mu to kada laihukan mu su kange arzikin da za ka ban mu ya Allah. Don nauyin kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma. Assalamu alaikum.
Da ayoyi da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ga 'yan uwa musulmi, Allah babu ikon ya aiki da abin da karantar da mu. Insha Allah malam akwai tambayoyin da babban malamin mu Sheikh Malam Abubakar Ibrahim zai zo a karanta masa ya mana fatawa ƙarƙashin Alƙur'ani da hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai malamai, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Bayan haka jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda muka saba, ga mu lokaci yayi na kawo ƙarshen wannan wa'azi da muka saba gabatarwa a duk rana mai kamar irin ta yau. Kenan yanzu muna ɗauke da wasu tambayoyi wa'anda kamar sati biyu wasu an bado su kamar guda biyu, muka ɗan bari su ɗan ƙaru. To yanzu sun ɗan ƙaru, kenan za mu karanta ma malam su wa'annan tambayoyi. Amma kahin malam ya taso, kenan akwai sanarwa tunda sallah ke tunkarowa, kamar yadda malamai masu kula da gabatar da wa'azi wannan wuri suka ga yana da kyau a ɗan sanar da al'umma masu haɗuwa wannan wuri. Kenan juma'a dai mai zuwa dama mun san gabatar da sallah, kenan za a ƙetare ta. Sannan ita kuma mai biyo ta, ita ma sai aka yi hasashe dai kamar tana liƙe da sallah. Kenan ko da dai ana ga an ƙare shagulgula, su malaman da aka ba maudu'an ana buƙatar su ɗan samu sarari wanda za su samu tattara maudu'an. Kenan ita ma dai sai aka yi hukunci, kenan ita ma za mu ƙetare ta. Kenan sai ta uku, insha Allahu za mu dawa mu dasa kuma har illa masha Allah. Da fata an gane, Allah ya karɓa mu kan baki dai. To malam bismillah mu karanta tambayoyi. Akwai takarda guda biyu, ina ga sun zo da tambaya guda, kala guda kai. To sai ya zama mun karanta guda ciki, kenan ya zama waccan ɗin kowa ya ji amsa shi.
Sai zan ta mutum guda ce.
E, a daban-daban suka zo. Daban-daban suka zo. Duka dai suna magana kan matsayin rago Da ainihin kamfanin waya yake badawa a ce mutum ya ci rago, shine suke tambaya kan shi ya halitta ya yi layya da shi wannan rago koko?
To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a sabilahum bi ihsan ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa musulmi, assalamu alaikum. Yanzu za mu fara tunanin shi ragon, shin ya halatta wannan ta'amalin, ya halatta ko bai halatta ba? Ai in ya halatta, to kaga ai sai a yi dukkan ibada da shi. To amma ni abin da na fahimta, a fahimta ta, ba irin taku ƙwararri 'yan birni da kanku ya waye ba. Ni a fahimtar da nan ma ma'amala da kamfanin waya bisa ga irin wannan abin, dangance da 'yan an gwama shi da shari'ar musulunci, shine sai na ga ragon caca ce ake sawa. To bisa ga cacar da suke tsarawa, sai zan ragon bai halatta ba kwata-kwata, kama yanka shi gidanka ka ci bai halatta ba, bale ka ce ka yi ibada da shi. Akwai yanka na yanka don mu ci ni da iyalina, ba layya ba ce, to ko shi bai halatta ka yi ba, bale a ce ka zo ka yanka shi da sunan ibada, tunda caca ce, caca haramun ce, kuma salo gari ta iri daban-daban. Akwai caca ta kati, akwai caca ta tambula ya kankare, akwai caca ga ta nan kala-kala daban-daban, akwai ta dawaki, akwai ta iri daban-daban, salo gari ta daban-daban. To amma da za a cewa duk mutunan da cikin shekara muka samu aka bincika ya kira mu sau kaza, to kaga wannan shi kai tsaye kira ne wanda bai da wani salo, to za mu ba shi kado kaza. To nan ne malamai ke sabanin magana. Wasu na ganin bai halatta ba, don wannan ma kiran kasuwa ne suke ma kansu, sai mutum ya ɗora kai, wani ma ya ta kashe kuɗi don kiran shi ya kai wannan adadin, ya zo bai ci ba kuma ya yi asara, har yau dai ta zama caca. Wasu kuma sai suke ganin tun da kado ne sunan shi kyauta, to babu wani abu in ba a sa wasu sharuɗa ba. A ce kawai ba tare da sun yi wannan sanarwa ba, kawai ƙarshen shekara ne za su yi so nawa mutum ya kira su, kawai su ba da wannan kado ba tare da farkon shekara suka yi magana ba, don neman jama'a kawai su koma kiransu. Da wannan kasancewa mutum ya musu ciniki da yawa suka ba shi kado, to a wani ƙauli sai a ga kamar ya halatta, tunda kyauta ce suka ba shi saboda kiliyan ɗinsu ne, kuma wanda ya musu cinikin da ya kai kima kaza kyautata mishi ne suka yi. To duk da shi ma wasu malamai da dama sun ce akan cewa shi ma bai halatta ba. Daga shi akwai malaman Saudiya wanda sun ba da irin wannan fatawar. To wanga shi sai zan karara caca ce. Amma ya akwai wani mai ƙarin bayani ya ƙara mun bayani, in yadda na fahimta ba haka nan ba ne. Kai ma
Sai dai cikin masu saurare.
A kai ma duk ɗaya ne. To shi ke.
Na'am. Sai tambaya ta gaba, shi wannan tambaya yake a bambanta mai kan lafazi na kabbara, ya ce wani yafi inganci, da cewa Allahu Allahu Akbar da cewa Allahu Akibar?
Akwai akibar? Ni ban san akibar ba. Ni akbar ɗin shi na sani. Allahu akbar, a ɗar mai kafu, a sa hamza a ɗar mai kafu, a yi fataha ga ba'u, sai ta ɗaure ra'u. Hamza ta ɗaure kafu ak, ba'u ta ɗaure ra'u bar. Ni wannan shi ne na sani, shi a koya mu. Kenan in nuciya kuma za a yi ba za a waƙafi ba. Allahu akbarullah kenan don matara sai ta tabbata in wasar za kai ka game ka ci gaba. Amma in tsaya za ka yi sai a ɗaure rawo. Akbar akbar, haka malaman mu suka koya mu. Malaman mu na farko masu niyya mai kyau wanda sun karantar da mu ne, ba su nihin komi da gare mu sai fata abin da Allah zai ba su.
Ba irin mu yanzu da muka lalace ba, muka mai da abin sana'a. Ta bismillah malam.
Yawa, mai wannan takarda ta gaba ya sallama ya ce, malam, yaya matsayin mai takaba wadda sai tana cikin takaba sai jinin al'ada ya zo mata?
Yau ina ran ta kabar jinin al'ada, ko inda ma haihuwa ne ta yi ya kai jini a haihu, to shi kenan sai a ce shi kenan ta gama idda. Amma dama mai takaba ai za ta yi al'adarta har wata ya ƙare tana al'adarta, har watanni su ƙare tana al'adarta, tunda wata 4 da kwana 10, kowane watan nan guda ai sai ta samu al'ada gare shi. Amma in haihuwa ce ta yi, wannan ta gama idda. Da a ce mai gida ya rasu, ko da a gaya mata gaban ta ya fara, dama tana da ciki, sai na ta kama ta haihu, kama a mai wankan gawa, ko an yi wankan gawa yana bisa gadon wankan gawa, ko kayan arehe shi ta haihu, duk da kusancin haihuwarta rasuwar shi tana da rasuwar shi ta riga, to ita ta gama idda. Yanzu da marece kawai Malam Haro ya zuwa ɗarma mishi armi da ita. Ai malamai na kacici kacici, macen da ta gama kuka, ya kuka na hana ɗarma armi. Sai Malam Haro a ce to kun gama ta gama, Malam Haro ya cancanta ya aure ta, kuma shi gashi ya tsara makaya Cote d'Ivoire zaya. Sai ce to kai Malam Haro, to kai ne ya cancanci ka da mace. Ce ni ba za na fasa tahiya ta ba saboda na riga na ciro tike. Ta ce to ku zo a ɗarma mata arme da Malam Haro tunda ta riga ta haihu ta kare yadda babu wani abu, ta kare yadda. Ɗarma mata arme da Malam Haro ya ja abu shi su yi ta tahiya, ku ku yi ta zaman janaza. Alaran Makabiru, ko kana da magana da kana kallo da ba ma takaci ba. To ba shi.
Yawa, wannan mai tambaya ta gaba ya ce, malam, muna sa a ƙara mana bayani akan sallar idi.
To kamar in je ga sallar idi, wanga maganin da na yi ko karanta Muwaɗɗa Malik yana nan ciki. Shi da izala in yi magana zai faɗi inda ya gano ta. Shi hana azance faɗi tun da izala ya bayyana kowa kan bakin shi. Ba ka yin magana sai ka san inda za ka gano ta. In ba haka ba kuma a tsare ka kashi kunya. Karanta Muwaɗɗa Malik. Maganar sallar idi kamar kaka.
Ya ce dai a yi musu ƙarin bayani akan sallar idi.
To sallar idi dai sunna ce mai ƙarfi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa fasa ta ba. Kuma wata rana ma da aka samu wani wato matsala sai da ya nuna ma a rama ta. Saboda an zo 29 ba a ga wata ba. Shikenan aka waye gari 30 ga wata ana azumi. Shikenan can rana ta yi sai ga fatake sun zo daga balaguro. Sai suka ce manzo Allah mun gani wata mu can jiya mun ga wata. Sai ya ce a yi sanarwa ga mutane kowa a aji azumi. Yanzu tun da lokacin idi ya wuce gobe sai a taimaka a yi sabko masallacin idi. To kenan kaga yana nuna idi na da wani matsayi na shi tun da har a iya rama shi. To saboda haka suna ce mai ƙarfi tun da kaga hatta mata ko suna haila aka ce su tahi. Yana da wani mahimmanci mace da ba sallah za ta yi ba, mai haila ba ta sallah, amma sai aka ba ta izini ta halarci idi. A hitar da mata sallolin farilla na yau da gobe, kamar salawat da juma'a, dukkaninsu annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka a hana mata su je, amma sai ya ce wa biyutuhinna khairul lahunna la tamna'u ima Allahi masajidallahi, kar ku hana bayan Allah mata zuwa masallatan Allah, amma wa buyutuhunna khairul lahunna, su tsaya gidajen su yi sallah shi hi musu alheri. To amma shi idi sai ba da umarni aka hitar da har masu haila su ta yi idi. To kenan kaga tunda har wadda haila take ba sallah za ta yi ba aka ce ta je idi, illa iyaka ta tsabbace ma wurin da ake sallah dan ta saurari addu'an musulmi ta ma a yi addu'a tare da ita. To kaga idi yana da wani muhimmanci na shi. To wannan kenan. Wasu malamai sun taya kan cewa in baka sami idin ba ko gida kake ka iya yin sallar idin irin yadda take da kabbarorinta da komi ka iya yin taka. Wasu kuma suke ganin in kai nafila ma raka bi ta isa a gida din da sauransu ne. Karanta Sahih Bukhari na jildin shi na farko. To bismillah.
Yawa, mai tambaya ta ƙarshe ya ce, malam, don Allah a yi nasiha Ga masu wasa da abin hawa ranar sallah.
To gaskiya duk ba su zo nan ba, saboda ina ganin waɗanda ke nan ina kyauta masu, to ba ni tunanin su ɗauki abin hawa su yi wasa da shi. Duk mutumin da ka ga ya zuwa wurin wa'azi ya zamna, ba ni tunanin ya yi wasa da abin hawa, tunda ya san kashin kai haramun ne, karya jikin mutum haramun ne, cin haƙƙin wani haramun ne, ba ni tunanin ya yi haka.
Sauti ya kai musu, a yi nasiha.
To sai dai masu wanda suka zo din muna son su yaɗa irin yadda aka yi gargaɗi ake son a kiyaye haƙoƙi, su dora yaɗa wannan wuraren zaman su cewa muna son a yi aiki da wannan don kiyaye lahiyar al'umma. Saboda masu zuwa wurin wa'azi su ne 'yan jaridu masu yaɗa alheri na Allah da manzo zuwa ga al'umma. Ku bar ɓoyan alheri da kuka zo kuka samu, ku yaɗa shi. Ƙoƙarin da wannan ne duk musulunci ya yaɗa a duniya, kuma sunnan nan da ta zo Maraɗi da haka ne ta yaɗu cikin ƙasar Nijar, daga cikin ƙasar Nijar ta yaɗu a ƙasashe makwabta, tunda 'yan Benin suna alfahari da Nijar, suka ce daga Nijar sunna ta je musu. Saboda haka to irin wannan ƙoƙarin da al'umma suke yi na yaɗa alherai, kuma ku yaɗa shi. Da aka faɗi wata maganar da aikata ta amfani ne ga al'umma, yaɗa ta amfani ne ga al'umma. Yi ƙoƙari wuraren zaman ku ka bayyana ta da sigar za a karɓar ta, in ta aiki ce ka aikata da sigar da wani zai koyi da kai. Wannan haka ake so. Allah ka taimake mu. Eh, ha? Ta bismillah. Allah sa ta alheri.
Kamar dangane da idin nan, babu bayani, kamar an ce za a Arfa kaza, mu kuma sai samedi za mu sallah, babu bayani, babu laifi ko?
Eh, Malam Alramma Kabiru ke da tambaya da baki. Ya ce kaman idin nan ga ya an ce ba a sallah sai Asabar. Sai guda magana guda kace mi?
Kenan ran Alhamis za a Arfa.
Ran Alhamis za a Arfa kuma can Makka. To.
Kamata mu yi ta Juma'a, amma ko an maida sai samedi ba.
Kamata yi mu yi azumin Arfa Juma'a.
Mu yi sallar Juma'a.
A kamata yi sallah a Juma'a din. To amma mu ƙasar mu sai ta maida Asabar. Haka ke ni? Yau shi ne kake son ƙarin bayani? To, nan babu wata dogon mashkila. Illa iyaka abin da za a cewa, shin watan nan ana ganin wasu sun gan shi, gaya ma hukuma ne aka ƙi, ko ko kaka ne? Ko ko ita hukuma a ƙa'idar da malamanta suka bata tara azumin karen layyaka bakin shi kenan, ba ruwansu ma da kallon wata. Ko mun fahimci magana da take? Abinda me suka ce? Kana iya gajarta magana tunda aka ga bisa mumbari ne muke.
Suka ce saboda za a yi umara ranar Alhamis.
Za a yi Arfa.
Za a yi Arfa ne sai ce ranar Alhamis.
To.
Shi ne kawai hujjarsu.
A'a, yau ai kuma magana birkitatta ce. Magana birkitatta ce.
Ɗazu sun yi communique cewa suka yi da yadda yake
Ran Arfa, in dai an yi Arfa dole ne
ba a ganin shi ba, hadari aka yi. Sai suka maida ya cika 30.
Kenan sai suka ɗauke shi ya cika 30. Yawa, to kenan kaga fa in gumma, sai suka ɗauki fa in gumma alaikum fa akmilu iddata 30 ko?
Malaman gwamnati suka hujja da shi.
Eh, fa in gumma ne suke hujja da shi. To ba, to ni sani na da su, lalle su yi hujja da fa in gumma, kuma an yi gumma din. To amma ai an sha watan Ramadana ana yin hadarin, amma kuma a gano shi wani gari. Tun da wanga Ramadanan da ya wuce ai an yi haka nan ko? To duka mu iya karɓan maganarsu, tun da za ta yi wanga duk ya zama an yi gumma ɗin duka. To amma abin da ke da kwai, to sani na da su suna azumin karen layyaka, dan na taɓa sanin wasu manyan malaman su da suna hujja da wannan, duk da yanzu ba su ne kusa ba, amma dai almajiran su ne. To shi ka san duk abu in ba ga hannun 'yan izala yake ba, to bai samun cikakken tsari. Ko ka gane ko? Yanzu in ga hannun 'yan izala ne, yanzu bana ma ne suka yi ƙoƙari nan da nan suka yi to suka yi wannan bayanin. Ko irin maganganun da ake ne har suka kai gare su. Da kawai sai su yi zaman su, su ƙyale ringis ƙasa ba ma zancen sallar babba, sai ko sauran kwana 3 daɗa kaɗai daɗa sai ka ji an yi sanarwa. To yanzu bana dai sun yi ta da wuri, na san ɗumumuwan mutane ke ji musu. To nan zan ba su uzuri kamar haka. Na ɗaya dai fa in gumma, ai uzuri ne ko na shari'a. Na biyu, akwai hadisi cikin Sahihu Muslim, da saboda ina ganin duk matashi ɗan izala kusan da muke nan tare da su duk muka bayyana ta wannan muka karance su. Cikin Sahihu Muslim, cikin Tirmizi, kutar da babu na nan cewa kowace ƙasa ta yi aiki daga nan ta. Mun gane ko?
Wannan abu tun zamanin sahabbai. To tunda sun hujjar fa'in gumma, in an yi hadari ba a ga wata ba ku cike shi 30. In haka suke suka cike 30 bisa shari'a suke. Sannan cewa kuma kowace ƙasa ta yi aiki da ganinta, ba ruwanta da ganin wata ƙasa, musamman akwai nisa tsakaninsu kilo 6,000 da yan kai. To kuma ko tsakanin da Makka kilo dubu nawa kai san za a samu? Tsakaninsu da Siriya ma aka samu bambancin gani. Abdullahi da Abbas ya ce za su aiki da ganinsu na Madina, haka Allah umarce su, ba ruwansu da ganin yan sha. Zamanin Mu'awiya ne aka yi wannan hadisin, na nan cikin Sahih Muslim, cikin Tirmidhi. To idan suka yi hujja da cewa Nijar ƙasa ce mai cin gishin kanta, za ta yi aiki da ganin ta, da Saudiya ita ma ba ruwanta da ƙasa, kowa ya gani ba abin da ya sha mata kai, to ita ma za ta yi aiki da ganin ta. Kuma mun cancanta, saboda Saudiya abin ta tsere mu tsarin mulki mai kula da musulunci ta tsere mu, amma tsabagen musulmi to yana ganin sai dai zozo zozo, saboda gomiya tara da tara na Nijar musulmi ne. To tsarin gwamnati na kula da musulunci wannan ta tsere mu. To kenan mu iya tsayuwa da gindin ƙahon akan cewa mu yi aiki da ganin ƙasan mutum daga hadisi. Amma maganar jamhuru cewa ganin gari ɗaya ishi duniya, ita ma Saudiya ta ƙaurace ma wannan, ba ta yi aiki da shi. To ita kawai ba ita ta komo ta nemi a aiki da shi duniya, ba wanda za a aiki da shi. Duk da magabata sun ce tun da suke cikin tarihin musulunci, yana rubuce cikin littafin Ibn Rajab da ya yi akan sabanin ganin wata. Wagga matsala ta taɓa samuwa tun Aisha na da rai duniya. Aka zo wasu mutane suka ce sun ga wata. Ganin wata bai bayyana ba wurin hukuma, har hukuma ta yanke hukunci da cewa a'a, su sai da yi 30 suka gan shi, sai da suka cika shi 30, kamar irin haka yadda muka yi nan Nijar. Masaruk almajiran Aisha suka zo wajen Aisha ra'arfa, watan sallah babba ne kamar wanga ra'arfa. Sai ta ce ma bai wata, haɗa musu ruwa ki ba su da kaza da kaza, ki haɗa musu. Kamar yanzu ka ce haɗa musu lemun soko da kaza da kaza. In ba da, sai ta ce in ba dan ina azumi ma da na ni ma da na sha ruwan da na dandana. Sai Masaruk ya ce yau Ummul mu'minin azumi kika yau, mutane wasu na ganin yau yau ne sallah. Sai ta ce a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce azumi radda mutane ke azumi ran nan ne azumi, Ramadani kenan. Layya radda mutane ke layya ran nan ne layya. Arfa radda mutane ke Arfa ran nan ne Arfa. Yau da hukuma ta yanke hukuncin Arfa, yau ne Arfa, yau ba sallah ba ce. Aisha mata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ta fassara wannan hadisi. To ba irin shine muka samu ba. To yanzu hukuma ce ta ce wata surin su bai na kusari ba, kammala yayi. To ba a sauraron ɗaiɗaikun mutane, abinda suka ce haka za a aiki da shi. In akwai sauran magana zamana ake a yi shawara a yanke hukunci saboda gaba. Wannan shine aqida Ahlus sunna wal jama'a.
Dole ne aka Arfa sai an sallah.
Mun gane ko?
Malaman haka su gai.
Sannan wajen azumi, wannan magana ku barta a yanzu, ku kar ku sa mutane shubha. Ku saurara ku ji ita wannan magana da kuke. Ku saurara ku ji, ku saurara ku ji, ku saurara ku ji, ku saurara ku ji, ku saurara. Cewa in aka yi Arfa dole a yi sallah, haka nan ne inda aka ga wata aka yanke hukuncin wata. To mu ina ruwanmu da Arfa da sallan mu ba su da gama. Arfa da sallan mu ba su da magama. Mu za mu yi azumin 9 ga wata na Zulhijja, sannan mu yanka layya wadda ba hadaya ba ce. Layya shekara ta biyu da hijira aka sunnanta ta. Hajji sai shekara ta 9 da hijira sannan aka farlanta ta. Kowane cin gashin shi daban shi. Sannan in ba dan yanzu da aka samu ci gaba na sadarwa ba, tsohon mai hurhura ya gai gaskiya da yawa sun sarar da ake Arfa in ba Alhaji ya dawo ba. Dole ba ku isa ku sarar da ake Arfa ba. Yanzu ne da aka samu radiyo na sadarwa, internet na sadarwa, antan ana kallon Saudiya ma sadda ake direct, sadda ake dawafu, kana kallon yan Arfa gasa can tsaye. Yanzu ne kake ganin kamar dami za a saba wa Makka. Ya da ina kai ina Makka, ina kai ina labarinta. Wanda ya taima shi watanni zai bai dawo ba, sai ya zo ya iya ce ma ga ranar da aka yarfa. Yalla ma in rudadde ne bai ma san wace rana aka yarfa ba. To saboda wannan hukunci ba a ɗauko shi a maido yanzu dan an samu sadarwa.
Tun daga asalin hadisai da suka mace kowa ya aiki da ganin shi. Bari ba ku misali. Yanzu ƙasar da aka ba mu dama ko kuma a'a aje azumi ga mai balaguro. Ai dan wahalar tahiya ƙasa, wahala hawan jaki cikin balaguro, hawan doki, akwai gajiya. To yanzu yau sai na hau jirgi cike da esin shi. In na aje azumi saboda balaguro, wa isa ce na yi laifi? Saboda na aiki da asali ko? To in mutum ya aiki da asali, kowa ya aiki da ganin garinsu, ga hadisai ga babi. To dan yau an samu internet da wanga abubuwan sai ka ce ya saba ma addini. A'a, asali ya bi, bai laifi. Ina wata kuna ƙara fahimta. Abin da yasa nake maimaita, kowannen mu har mai sauraron mu wanda ba almajiri ba ya samu hujjojin ba da in wani tun karo shi. Ko kun gane ko? Saboda shi dan izala duk inda zai shiga ko dan saurare ne san muke ya zama malami tsakanin abokan magana shi. Abin da duk za a tasowa na magana yana da tacewa ciki. Ko kun gane ko? To kaɗan daga cikin abin da za mu kawo. Ai shekarar nan Najeriya da su suka fara irin wangar gingimu, ai kaza dan me za a ce za a Arfa kaza, mu a ce ba kaza. Ai shi ma duk wanga maganganun ne suka ture wannan maganganun. Wani malami halatta ya rubuta akan wannan a cikin malaman Sokoto, halatta ya rubuta akan wannan, ya ce miya alaƙar laye da magana hajji. Ya komo ya ce in ba dan yanzu ba, su duk dattijan nan da ke dattijai su faɗi sadda suka tashi suna yara an taɓa sanar da ake Arfa maka. Za ka azumi dai na rattar ga Zulhijja. To amma yanzu da muka san radda ake Arfa, muna iya azumin Arfa, ba shi kenan ba. Mu kuma Asabar hukumar mu ta ba mu izinin yanka laye mu yanka ran nan, ba shi kenan ba. Ba matsala. Abin da ke matsala a ce wato an zo radda za mu yin azumin 9 ga wata, a ce kuma ran nan ne sallah, a ga ce ya agwama sallah da azumi, a ce ra'arfa su mu kuma ran nan ne sallan mu. Ko ka gane? Ra'arfa su ran nan ne hukumar mu ta ce za mu sallah, to nan ne azumin Arfa za mu tsaya maga ya ne za a yi shi. Allah ya sa mun gane.
Malam, bayanin mai wajen motsi da wajen masu layi.
Motsin waya.
Kamar layuka ne suka ce ake zuba sai a zaɓo da an wanda aka zaɓo shi ake ba kyauta. Ba
Lalle ya tabbata cacan. Lalle ya tabbata cacan. Hware ne. Kenan ya nuna hware ne ka fara in fara.
Ba fa su 'yan gidan waya ba. Ku tsaya ku fahimce. Su 'yan gidan waya ne A'a, layuka ne ga su.
suke haɗa faran ko?
Kenan an wanda aka ɗauko shi ake makyauta. Duk wanda suke kira kira sai a haɗa layukansu. Duk wanda aka ɗauko nashi yana cikin wanda za a
Yoni ya aka ba ɗauko na ko sole.
Yana can daga ƙasa. Jama'a, assalamu alaikum. Sanarwa ce kayan malaye addu'a. Mun buɗe ɓangaren karantarwa na wata guda ga yara masu CMN za su je CMD. Kenan za a ba da karatu na wata guda kuma abu biyu, da alƙira'a da alkitaba.
A faɗi da Hausa.
Saboda mun gane karantawa da iya rubuta.
Yawwa, to
saboda mun gano wajen ci gaban karatun yaro akwai illa ƙwarai nan ciki.
Wajen rubuta ko iya rubuta da iya karanta.
Da iya karanta.
Ya iya tada baki.
Yawwa, saboda haka wanda ya ji Shi biya ne ake yi kuma za a yi wata ɗaya ne.
Ya iya rubuta.
Insha Allah.
To Allah ya buƙata. Jama'a musulmi, malamai, babu sauran wani abu sai addu'a ko? To a karanta Fatiha, a karanta salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yi tawassali da su, ayyukan alheri ne Allah azamin mu. Mu yabi Allah, mu yi salati ga manzo. Shine Fatiha da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu yi tawassali da su mu roki Allah, Allah biya mu bukatocin mu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah biya mu bukatocin mu. Allah ka shiryar da 'ya'yan musulmi, ka inganta tarbiyyarsu. Ya Allah ka ba mu zama lahiya a cikin ƙasar mu. Allah ka sauko mu alkhairi. Ya Allah, shugabanninmu Allah ka ba su mahici na alkhairi. Allah ka ba su salon mahici na alkhairi. Ya Allah, wannan sallah da ke ta yi, Allah ka taimaki al'umma annabin ka samu abin da za su hita kunya iyalinsu. Allah ka sa su samu abin hita kunya iyalinsu. Allah ka sauƙaƙa, Allah ka sauƙaƙa, Allah ka yalwata, Allah ka yalwata, Allah ka gafarta mu.
Ya Allah, ka gafarta mu matacin mu baki ɗaya. Allah ka ba da lahiya ga marasa lahiyar mu. Allah ka warkar da marasa lahiyar mu. Allah ka taimake mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا وربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث في أمر ديننا ودنيانا. الحمد لله.
Eh.